Yanzu ga mu da wannan shahararren editan kuma mawaƙi, ga mu a cikin studio ɗin shi, bari ku ji sunan shi da.
So jama'a, da farko dai sunana Muhammad Rayyan, amma da yawan mutane sun fi sani na da M Rayyan a harkar waƙa.
To Muhammad, ga ka kana harkar waƙa, ga ka edita. Shin kuma na san sana'ar ku ta maza da mata ce. A cikin wayannan 'yan matan babu wacce ta taɓa barazanar tana son ko kuma kai ka taɓa ganin ta kana so a cikin wannan masana'antar taka?
To ke ma kika ce waƙa. Ke sai idan mutum yana waƙa ba za a rasa irin waɗannan matan ba. To amma idan kana biyan musu sai zaman to kuma suna sa ka tension, suna hana ka wasu abubuwan da dama a harkar ka.
Kamar yaya kenan?
Kamar abin da nake son gaya miki, idan kana harka, kamar misali harkar studio ya shafi harka ne na mata da maza, mutane kuma daban-daban. To idan ya kasance mutanen suna zuwa, mafi akasari kamar mata suna da rauni. Yau ka ce kana son wannan, ta zo ta aiki ta burge ka. To a yawanci dama wannan aikin dole ka dinga haɗuwa da kyawawan mata saboda
Kyawawan mata. A cikin kyawawan matan nan naka, shin akwai wacce zuciyarka ta kyasa ka ji kana son ta, kuma ka taɓa ka za ka iya tunkara ta, ka taɓa tunkara ta kai mata magana akan kana son ta ko kuwa a'a?
Gaskiya babu.
Babu. To a kuma waje 'yan matan ka nawa?
A waje budurwa ta ɗaya ce.
Budurwarka ɗaya jallin jal. Kuma wannan budurwa ita zuciyarka take da muradin ta ka aura?
Ita ce. Sosai ma kuwa.
Ko za mu iya sanin sunan budurwar taka?
Eto, ki san abu ya ce sirri na zuciya ba lallai sai an fito da shi fili kowa ya sani ba. Amma kuma ita din ɗaya, ita ɗaya ce, ba wata bayan ita, sannan ba wata a gabanta.
To yanzu gashi mun ga kana harkar waƙa, kana kai edita ne kuma waƙa ne. Zai yi wuya a ce wata budurwa bata taɓa kawo maka barazanar ta gaya maka cewar tana son ka ba. Kai kuma ba za ka iya, kai kuma wanne irin amsa za ka bata idan ta ce tana son ka?
Eto, kisan shi a kullum mawaƙi abu yana son masoya kuma ba yana tare kuma da maƙiya. To amma duk mutumin da zai ce yana son ka, kana tare da shi. Kun gane?
To amma zan tambaye ka, dan Allah za ka iya ban amsa, menene yaudara?
Menene yaudara? To yaudara ce, yaudara wani abu ne wanda kamar yanzu in ce ina son ki, amma kuma abin ya zo ya kasance a zuciya na ba son ki nake ba. Yanzu ina son ki ne kawai a baki, dan yanzu in ce ina son ki ta cika ki da magana, amma kuma a zuciya na ba haka ba ne. Sai zama to ina son ki ne dan wani abu, amma ba zan iya gaya miki dan abin da nake son ki ba.
Kana son ta amma ba wai ka aure ta ba.
Ba wai ina aure ta ba. Wannan shine yaudara.
Shi ne ake kira da yaudara. Shin a cikin wannan misalin yaudara da ka lissafa, akwai wacce ka taɓa kwatanta kamar shi, ko kuwa akwai fuskanci matsala akan haka, wata ta yaudare ko kuma kai ka yaudari wata?
Eh to, gaskiya wanda suka yaudare ni suna da yawa, dan ba zan iya misalta su ba, dan wannan zancen ma ki aje ta. Amma ni bari in ce miki ba, saboda ban jima da fara soyayya ba.
Baka jima da fara soyayya ba.
Fara soyayya.
Kai an yaudare ka, kai kuma baka yaudara ba.
Ban yaudara ba, kuma bana tunanin zan yi gaba.
To shikenan, mun gode.
Duniyar fasaha.
Matar da ba ta haihuwa. Ni maganin abin. Likitan ma'aurata ne ni. Daga birnin Faransa, la Corseller zai an gaza kwamsa se pale berju per boisibu se sa.
Sannu likita.
Yawwa.
Dama dai ina da matsala ne.
Menene matsalar ki? Faɗe, faɗe in ji ta miki maganin ta yanzu. Ya likitan ma'aurata.
Salamu alaikum. Baba. Salamu alaikum baba. Baba. Ha, to ko dai fita ta yi.
To jarabbiya, lafiya? Kike mun irin wannan, kina buga mun ƙofa. Kamar wanda za ki koma daga ki sha nono?
Jarababbiya kuma baba. Na shigo gida ba kuwa, na yi magana ba amsa ba, shine na ce bari na gani ko lafiya.
Lafiya kalau, kaya nake canzawa.
Amma kuma babu dan kina canza kaya sai ki garke ma ƙofa haka.
Ba zan garka ƙofa ba. Kuma yanzu ba a buɗe na bar ƙofa, ai tsirara za ki tadda ni ko?
Fulani.
Na?
Ce yau akwai bikin shan nono kenan.
Sosai ma kuwa.
Allah.
Kwarai da gaske, ba dai nono bane, ka samu nono gidan shi ka zo.
Ka shiru ka jama'a su ji.
Kai kai, Allah Allah, saurara da Allah.
To, dan gidan yar iya.
Ke me hada ki da wannan ajawuna?
Kai ne likitan ma'aurata?
Ni ne.
To, ka sanin wani abu? Ni na fi so dama a ƙyale ni da shi. Wata rana zan je in kai wa wani ya yi shuka nan mu samu wannan rututu. Shuka ta fito rututu.
Wallahi in kin isa shege ne.
A kai dago zai.
Ana Allah hana nuna miki hankali.
Mu shiga.
Rashin hankali yana nuna miki.
Mu shiga ciki.
Wanda mu je ka auna ta.
Sai gidan ni faɗin duya haka tanga ta sai na san ya hau. Haka ake rayuwa. Salamu alaikum uwar bacci. Dan gidan kasa. Dale mi kuma buta.
Na wannan bai wallahi. Rakiya. Rakiya, kira ina ne? To, isauri ke san ni ne ke san sharp sharp ne ni.
Mai gida.
Ya da tsakar rana haka zaki zo ki fada wa ɗaki?
Dan ji kamar ba na jin daɗi ne, kuma sai bacci ya ɗauke.
To kuma sai ki rufe ɗaki gaba ɗaya? Wannan keken nan nawa ne?
Au, na ma shiga zan kwanta sai na ji yaro yana sallama. Da na leƙo kuma sai na ga likitan ma'aurata. Sai ya ce wai a baka keken, ya baka shi kyau.
Wannan keken fa yadda kika san sabon Mercedes haka yake san zuciya cikin nan yanzu ko mutum aka ban kyauta aka san inda ake sai da shi ba sai na sayar ba.
Kasuwa aka kai shi ka siyar?
Ah, to me zan yi? Allah ya aure da mara kwabo.
Ina kike?
Ya tafi da shi, cewa nake ka kawo masa kyauta. Ta to haura katanga.
Eh, haka da.
Dire ta bayan gida.